Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ban ga ku wajen program ba.
Idan waɗancan sun shirya program, ka taɓa ganin mu a irin wannan wurin?
Ai ka san bai daɗe dawowa ba.
Subhanallah. Ashe labarin da nake ji kenan ya tabbata. Yanzu ni a nawa tunanin ko za a shiga rudani ba irin ku ne ya kamata ku shiga rudani ba.
Ba rudani ba ne. Ai duk mutumin da ya ce baka iya ba, ya san ka girme shi a wannan abu, to ka sa mashi ido. Ka ga me zai yi, ya zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan da wani abu da ya ƙara bani mamaki shine wannan kalmar da ta fito a bakinka. A ce kamar ku kun manta ko kun ƙi tunani ko ku san zuciya makantar da idanunku cewa ita wannan harka ana yin ta ne domin Allah, domin kuma neman yardar Allah. To idan ku kun manta, ya kuke so wayannan yaran su kasance su kuma? To bari in gaya muku, wallahi wannan abin da muke yi yanzu muna cikin haɗari babba. Kuma sanannen al'amari ne a cikinmu cewa muna wa jahiliya aiki. Kuma ra'ayin nan ba daga gurinku ya fito ba. Duk inda kuka je kuka kwakula aka kwakulo, sai kaga cewa ko ku sani ko kar ku sani cewa an shigo da shi ne daga waje domin a raba kanmu. Kuma sun yi nasara. A ce kamar ku kuna cewa ba za ku je program na wani ba, a'a ba za ku je muzaharar wasu ba, a'a in ma kun haɗu ɗan uwa da ɗan uwa an haɗu, kowa yana kallon shi, wannan akwai abin da yake kallo, wannan abin da akwai abin da yake kallo. To ko mun ki ko mun so, muna yi wa jahiliya aiki ne, kuma ra'ayinta muke ɗabbaƙawa a cikin harkar.